Yadda yanzu na ga malamai da dama suna yaba ma wasu bayan Allah. Wani da ya bayyana yana yin abubuwa na fasadi a TikTok, ba kun ga yadda 'yan uwan shi suka je suka samai, suka ɗauki mataki, suka ba shi kashi ba a gaban matashi, kuma mahaifiyarsa tana da rai? Sun ce gidansu babban gida ne, gidan mutunci ne. Wannan ya nuna maka cewa duk yaron da ka gani yanzu a social media, mace ko namiji, suna abin da suka ga dama na iskanci, an rasa da Allah. Baka ganin wasu yadda ka san daga sama suka faɗo? Wannan gida, yadda suka ce gidansu babban gida ne, gida ne na mutunci, to muna roƙon Allah wannan gidan Allah ya ƙara mai girma. Kaga dai magidanci ne da iyalinsa da komai. Sun ce babansa ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Duk abin da ya kamata yi na kare mutuncinsu su a matsayinsu na 'ya'ya, mahaifinsu ya yi. Ya mutu bai bar shi cikin talauci ba. Gidan da zai zauna ko kuɗin da zai kashe ko motar da zai hau, duka duk ba matsala ba ne wannan a rayuwarsa. Rana ɗaya ba za su zira mai ido ba ya zo ya hau TikTok yana maganganu na rashin mutunci da rashin tarbiyya, ya zama wa da gidansu kima. Haka kawai suka kira suka ce suna da zama, ga sanan zuwa, bai san mai za su yi ba. Suka sami gaban matar shi, wanda ya ga dukan da suka mai daga baya, sai da mamashi ta dawo tana ba shi abinci saboda bugun da ya ci. Dan Allah, yanzu wannan iskancin da ake, duk wanda kuka gani da mace da namiji, yadda wannan gidan suka nuna gidansu gida ne na asali, yana da tarbiyya, gidan mutunci ne ko, to duk wanda kuka gani a social media sun ci gaba da yin haka, da 'yan uwan da dangin da kowa, sun kasa ɗaukan matakin da irin waɗannan suka ɗauka, to ya nuna maka daga gida ƙaramin gida suka fito, gidan da ba shi da wa bai da tarbiyya, dama gida ne na marasa mutunci suka fito. In gidan na da mutunci, yadda waɗannan suka yi wa ɗan uwansu don tsare mutuncin gidan, da kowane gida sun yi wa irin wannan dala da irin wannan batsalar da ake fama da ita yanzu a social media, a society mu, dan Allah za a same shi? Wala mutanen nan muna musu addu'a, Allah ya ƙara wannan gidan nasu albarka, Allah ya tsare mutuncin gidan. Kuma yadda suka tsare mutuncin ubansu, saboda sun san babansu bai mutu ya ban musu abin kunya ba, duk abin da ya kamata ya yi na tsare mutuncinsu ya yi a matsayinsu na uba. To su ma muna musu addu'a, Allah ya tsare nasu mutuncin, Allah ya ba su 'ya'yan da za su tsare mutuncinsu ko sun bar duniya. Wannan shine. To idan akwai wannan dalilin na tarbiyya a fili, kaga iyaye suna da iko su ba ɗansu dama su ce yayi me, ya saki mace, kamar yadda Annabi Ibrahim da ya bar Annabi Ismail yana ƙarami, yana jariri, bai dawo ba sai da ya girma. Kaga da ya zo, yana zuwa ya samu matar, ya mata sallama, ta amsa, ya ce mata, "Ina mijinki yake?" Ta ce baya nan. Kawai daga nan ta shiga ta bayani, wani hali kuke ciki na rayuwa? Ai yanzu rayuwar ba daɗi. To wallahi dai in an ci na safa da na rana da na dare ba tabbas. Ta complain ɗin daga fayin sallama, da tijo baki san kowaye ba, yana tambaye ki wani hali ake ciki, kawai kin shiga bayani. Yana jinta sai da ta gama kawai sai ya ce mata, "To Allah ya sauƙi, idan ya zo ki ce masa tsoho kaza mai kama kaza dattijo ya zo, amma ki ce masa na ce ya canja atabata babihi, ƙyauren ƙofar ɗakinsa." Sai ya gaba kawai. Da ya dawo ya ji alamar cewa ba wanda ya zo gidan nan, ta ce masa wani dattijo ya zo, ya kuka yi da shi? Ta ce ga yadda muka yi. Ya ce amma ya ce in ka zo in faɗa maka ka canja ƙyauren ƙofar ɗakinka. Sai ce mata, "Wannan da kika ga ya zo mahaifina ne, shine Annabi Ibrahim." Ya ce abin da yake nufi da in canja ƙyauren ƙofar ɗakina, ke mace ce da baki da sirri, rashin sirrin ne yasa daga ganin dattijo baki san kowaye ba, kawai kika buɗe masa halin da muke ciki na rayuwa. Abin da yake nufi da kuma in canza shi shine in haƙura in rabu da ke. Kaga nan gurin umarni ne uban yamawa ɗan a lokacin da ya fahimci a shari'ance matar da duk ba za ta iya rufa maka asiri ba, ba matarwa ba. To wai yanzu an waye gari a ga kuma ana zaman lafiya ma fa, wai shi ma matsala ne, wai a ji ana fitina, to shine alaman cewa eh to ba a mallake mata ɗa ba. Aka kai wallahi ta miƙe tsohon nan ta ce, "Wallahi tun da dai ana zaune lafiya, eh to yanzu Yau Juma'a ko ranar Lahadi ne nake so duk wanda yake da alaka da matsalar nan sai na tara shi na zauna da shi. Kuma fa da mamar amaryar matar da shi mijin ƙawaye ne fa. To ko wani lokaci sai kaga rigima na iya haɗo su can, sai ɗaya ta ga cewa to ai akan yake zan rama, ba dai yanzu mana da saɓani da ke ba, ni kuma zan nuna miki na isa, wallahi ko ba dalili ai na isa da ɗana ko, to wallahi sai na sa an saki yanki. Ko kuma mace ce ita ta san irin yadda ta yi wa mijinta da hanyoyin da ta bi wajen mai tafiyar da shi. To yanzu ta haifi ɗa kuma Allah ya jarrabe ta tana son ɗanta, yanzu ɗan ya girma shi ma ya yi mai ya yi aure. To farko abin da take fara halattuwa ƙwaƙwalwarta, hanyar da ta bi wajen tafiyar da baban shi, to ita fa wannan hanyar ita ma aka bi wajen tafiyar da wa sai to ko da dalili ko ba dalili za ta tayar da rigima ta ce wallahi ba ta yadda ba, cutar ɗanta ake. Wannan yana cikin abin da mata suke. To ba yadda za a yi haka kawai mace iyaye su miƙe su ce wa ɗansu ya saki matarsa ba tare da wani dalili na shari'a ba. Idan ɗa iyayensa suka miƙe suka ce su ya saki matarsa babu wani dalili na shari'a, idan ya bi su a wannan lokacin to wallahi ya saba ma Allah cikin bin su. Wannan ka'idan na ta'ata la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil mai khaliqi tana ainihin wato.